Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken Gida, kashi na 27. Ina gama buɗewa na ji ƙirjina ya amsa, kaina ya sara. Hannuwana sun fara karkarwa saboda jikina da zuciyata suna rawa ne a lokaci ɗaya. A lokacin idanuwana sun farfito, ba domin na ji mamakin abin da na gani ba ne, sai domin ban taɓa tsammanin shi a lokaci kusa haka ba. Ina wannan rawar jikin da na zuciya, kiran Ma'u ya sake shigowa. Ban ɗauka zan samu kuzarin ɗaukar wayar ta ba, amma sai gashi na ja na ɗauka, na kuma kara ta a kunne na, duk inda zuciyata ke gudu da sauri da sauri. Ina fatan kin ga irin kyakkyawan albishir ɗin da nake son na gaya miki ko, Sadiya? Nan sai ido ne zuciyata na pat pat pat, amma sai wata zuciya ta ce, "Sadiya, kar ki bari a ga gazawarki. Dama shi Ma'u take jira." Kamar inda kenan na dawo hayyaci na, sai na saki wani murmushi wanda ya fi yin kuka daɗi na ce, "Haba, aikin makaro Ma'u, domin yallaɓai ya riga ki yi min wannan albishir ɗin." Shiru ta yi, domin ni na san ta yi mamakin jin kalamai na. Ban bari ta ƙara magana ba na ce, "Kin yi gaggawa Ma'u, da kin jira da ni da kaina zan kira ki na faɗa miki, yallaɓai ya ƙara aure." Ban ƙara ba ta wata damar magana ba, na ci gaba da faɗin. Walimar da na shirya mana ma a gida, saboda anniversary ɗinmu ne da kuma taya shi murnar ƙaruwar da ya samu na aure. Ina gama faɗin hakan kit na katse wayar. Saboda sai na ji kamar santsi na jana, ina shirin na silmiyo daga kan kujerar da nake zaune. Sai na kama jikin kujerar da hannuna ɗaya na ƙanƙame jikina, ba inda baya rawa. Zuciyata da tunanina sun tsaya waje ɗaya cak. Na kasa ma yin wani tunani. Ji nake kamar ina zaune ne amma jiri nake gani. Shi ya saka na ƙanƙame kujerar da nake zaune, amma ban san lokacin da na ji na silmiyo ƙasa ba. Sai ga na zaune akan mazaune na a ƙasan tayil, ina kokowa da numfashina. Wayata ta yi zaman dirshan akan jikina, na saka hannuwana da suke rawa na ɗauka, na buɗe na koma WhatsApp. Na shiga kan sunan Ma'u, ina kallon hoton da ta tura min. Sai a lokacin na lura da inda Ma'u ta ga hoton. Sunan Anti Bahijja ne a saman screenshot ɗin da ta yi, sannan hoton da Gimbiya ne, Saudatu. Tsohon hoto ne, kamar ma a gidanta na Abuja ne kafin mijinta ya rasu. Tana tsaye a falon gidanta, a lokacin tana murmushi, ta saka wata doguwar riga ne a hoton. Abin da ya fi ɗaukar hankali na shine kalaman da aka yi amfani da shi a ƙasan hoton. Allahu Akbar, alƙawarin Allah ya tabbata. Congratulations, Mrs. Yusuf Muhammad Tafida. An ce wai ka yi ma hawaye rahama ne, sai yanzu na amince da wannan maganar. Na kasa jin kukan ya taho min ma, idanuwa na sun ƙeƙashe. Shikenan ta fara ta ƙare, an yi mai dami ɗaya sata. Dama shine surprise ɗin da yallaɓai yake ta faɗin zai bani? Lalle ku na karɓi kyakkyawan surprise. Ban san lokacin da ya shigo gidan ba, don ban ji ƙarar buɗe gate da shigowar motarsa ba. Sai da ni lokacin da yake saka ɗan makulli yana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon. Kamar an ja ni an miƙar da ni tsaye, sai ga na tsaye akan ƙafafuwana. Wayata kuma tana jimƙe a hannuna. Ya buɗe ƙofa kenan ya shigo, ni kuma sai na fara takawa kwas kwas, ina jin jikina na rawa. Amma na daure na isa ga makunnin wuta, na kunna. Daidai da yana ƙoƙarin ciro wayarsa daga aljihu domin haska fitila. Hasken ya gauraye falon, ya bi ko ina da kallo. Daidai lokacin kuma wasu daga cikin balloons ɗin da na saka a falon suka fashe, yi kake ta tas tas. Sai da ɗan waiga, sannan ya juyo yana sauke kallon shi a kaina. Daidai ni kuma ina tsaye a gaban shi na harɗe hannayena a bayana. Na kasa takawa zuwa gare shi, saboda sai na ga kamar ba yallaɓai na ba ne. Sai nake jin kamar wannan yallaɓan yanzu akwai wata tazara da ya shimfiɗa a tsakaninmu daga yau. Ƙafafuna sun yi sanyi, kamar gara ya kama su. In na ce zan cire ƙafa zan iya zubewa saboda firgici. Shi ma sai na ga ya tsaya yana kallo na, amma kuma bai tsawaita ba, da sauri ya kawar da kanshi. Murmushi yake gayyato ma fuskar shi, sai dai ban bari ya gayyato ma kanshi ba. Ni na fara gayyato ma kaina murmushi lokaci ɗaya ina faɗin, "Happy 15 years anniversary, Yusuf Muhammad Tafida." Na faɗa ina kallon ƙwayar idanuwan shi. Inda ban je gare shi domin na rungume shi ba, shi ma bai yi saurin takowa gare ni ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai ajiye ledojin da ya shigo da su a hannun shi a ƙasa, wanda ban san abin da yake ciki ba. Kafin ya ɗago kansa, cikin ƙwayar idanuwan shi na ga rauni, kasala, tsoro da wani abu da na kasa ganewa. A kuma yanayin ya kira sunana cikin wata irin murya da ban taɓa sanin yallaɓai da ita ba. Halima. Zan iya ƙirga sau nawa yallaɓai ya taɓa kira na da sunana Halima. A da in ya kira ni ina jin kaina yayi girma, amma ban da yau, domin sai ji kamar ya kwara min ruwan zafi a cikin jikina. A ina jin tararin shi da hucin shi daga fatar jikina. Sai na ji kamar komai yana sauyawa. Kamar duk wata kyakkyawar alaƙar da muka gina tare da yallaɓai tana zagonyewa tana komawa ruwa. Kamar kuma ruwan ya fara zuba a ƙasa, yana kwarara da ƙarfin gaske, wanda daga ni har shi ba za mu iya tare shi ba. Sadiya. Wannan karan ainihin yadda ya kira sunana, sai da na ji jikina ya amsa, ya sa kaina na ƙasa sai da na ɗago na kalle shi. Tabbas a cikin idanuwansa na kamar hawaye sun cika masa kwarmin idanuwa. Kuma na hango gajiya da haƙuri har da kunya a lokaci ɗaya. Sadiya, ya sake furtawa cikin wani irin rauni. Raunin da har ina jin sautin fitar shi daga muryarsa. Sadiya ta, Ya sake faɗa a rarrabe. Daga gani ya kasa sarrafa kanshi, halin da yake ciki na neman tona masa asiri. Ba na so ko na nuna masa na san labarin abin da yake faruwa. Yadda bai faɗa min ba, ni ma ba zan nuna masa na sani ba. Tabbas na yi dauriya, domin a lokacin ji nake yi kamar na zube a ƙasan ƙafafuwana, tsaba yadda suke rawa. Ina jin wani irin nauyin jiki, wanda na zuciyata ne ya saka magangan jikina. Na yi iya ƙoƙari na kai ya fahimci ni ma a firgice nake. Shi ya saka na gayyato murmushi, wanda kana ganin shi gwara ma kuka a kan shi, saboda ba daga ƙarƙashin zuciyata ya fito ba. Ina yin murmushin ina kallon fuskar Yallaɓai, amma sai na ga yau bana ganin shi da haske a idanuwana. Sai ya min wani irin baƙi kamar ba Yusuf ɗina ba. "Sadiyata, na dawo," ya faɗa yana kallo na, domin tun ɗazu idanuwan shi suna kaina ne. Ni kuma cikin rawan jiki da na zuciya, na buɗe bakina da kyar ina jin harshe na na karkarwa a cikin bakina. "Na'am." Murya tana rawa. Ina so na daidaita kaina, amma wallahi na kasa. Kai jama'a, kishi bala'i ne. Sai yau na sake samun tabbacin haka. Duk da yadda na so na aro jarumta, sai na ji na kasa. Ji nake wani abu na min yawo a cikin jikina. Kaina yayi nauyi, gaba ɗaya ji nake yi kamar zan faɗi saboda tsabar gigitar da nake ciki, saboda tashin hankali. "Na'am yallaɓai." Sai sauran kalaman suka makale a fatar bakina. Na kasa kiransa yau ɗaya da yallaɓai na. Yau ɗaya da na kalle shi, ina jin dukan zuciyata da cewa yallaɓai yanzu ba nawa ba ne ni kaɗai. Ya tashi daga mallaki na ni ɗaya, ya koma mallakin mu ni da wata. Ashe haka sauran mata da dama suke ji in an yi musu kishiya? Na ɗauka in yallaɓai zai ƙara aure ba zan wani damu ba. Ashe kishi ba a yi masa da wasa. Tabbas Ubangiji ne ya halicce mu mata, shi kuma ya sanya mana kishi a zukatanmu. Shi kuma kaɗai ya san dalilin shi na haka. Balle irin auren da yallaɓai yayi, ban shirya ba. Lamarin ya zo min ne cikin bazata da tsammanin abin da ban taɓa tsammani ba. Ban taɓa tsammanin a wannan yanayin ne zan fara raba yallaɓai da wata ba. Ban taɓa tunanin ko hasashen haka ba. Takalmin da ke kafata har ya jiƙe da zufa, haka wayar da ke hannuna tana maiƙon zufan da ke fita daga jikina. Yallaɓai ya fara taku ɗaya biyu zuwa gare ni. Da sauri na ne baya, a nufi na na guje ma haɗuwar jikina da nashi, domin yau kawai na ji bana so yallaɓai ya kusanto ni. Ƙoƙari na na yi baya, amma jikina ya ƙi bani haɗin kai saboda a firgice nake. Bayan ta ne da sauri ya ja takalmin ƙafata ya turkuɗe. Ni baya zan faɗi. Ban san lokacin da wayar hannuna ta faɗi ba, sai na ji yallaɓai ya riƙe ni gam. Lokaci ɗaya na kallo na kafin ya ce, "Lafiya ki kuwa?" Ya faɗa yana mai kallo na. Cikin fita hayyaci na kalle shi. Sai na ji in na ci gaba da kallonsa zan iya fashewa da kuka har na tona asirin zuciyata. Ya ji jikina na rawa. Ya kuma fahimci duk a firgice nake, ba na cikin hayyacina. Shi yana ƙoƙarin ya tada ni tsaye ya raba ni da jikinsa. Ni kuma hannayen nashi nake kallo, domin sai na ga kamar sun zame min baki a cikin idanuwana. Yau ɗaya kawai sai na ji hannun yallaɓai kamar baƙo a gare ni. Da ban san lokacin da ni gefe ina mai kaucewa riƙonsa ba. Hannun kujera na dafe ina haiki sama-sama, domin na ji tabbas numfashina na cijewa kamar yana neman ya dawo wuyana. Yallaɓai ya kalle na tsorace ya sake kallo na kafin ya ce, "Sadiya, kina lafiya?" Ya faɗa yana ƙoƙarin ƙara matsowa kusa da ni. Da sauri ne baya, amma kuma ban saki hannun kujerar da ke gefe na ba, domin in hannun gangancin saki ba zan iya riƙe kaina ba. "Sadiya, ki yi jarumta, Sadiya, ki daure." Haka na ji wata zuciya na faɗa min, da yasa ne saurin ƙwato numfashina da ƙarfi na sauke ajiyar zuciya. Ina mai kallon wayata da ta faɗi a ƙasan tiles. Yallaɓai ya bi inda nake bi da kallo. Shi ya ɗauko min waya ya riƙe a hannun shi. Kallo na yake yana so ya magana, shi ma bakinsa ya yi masa nauyi. Kawai sai na miƙa masa hannu ya saka min wayar. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Kin tabbata kina lafiya?" Ji ne kamar ɓalla masa harara. In ko na buɗe bakina na tabbata sai na danna masa ashar na Katsinawa. Amma sai ban yi haka ba. Na sake gayyato murmushi ina mai ɗaga masa kai alamun lafiya ta ƙalau. A jiya zuciya na riƙa saukewa a jajjere ina huro iska daga bakina. Domin na samu nutsuwa, daga ƙasar raina ina ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin Allah ya sake bani jarumta. Cikin ikon Allah na ji na samu nutsuwa, jikina ya daina rawa. Har na samu damar sakin hannun kujera, na tsaye da ƙafafuwana. Kallonsa ne yana tsaye har da hannuwansa a saman ƙirjinsa. Ba ni kaɗai ba, shi kanshi ma a firgicen yake, sannan ba nutsuwa a tare da shi. Ban tsaya sake kallon shi ba. Ni ƙarfin halin wucewa wurin ledojin da ya ajiye. Na duka na ɗauka ina faɗin, "Su da sun gaji da jira har sun yi bacci." Na faɗa saboda gyara yanayi na. Lokaci ɗaya ina ɗaukowa da ledojin. Ta gabansa na wuce zuwa kan dining na ɗora ledojin. Amma ban buɗe su ba. Ina so na juya amma bana so mu sake haɗa ido da yallaɓai. "Ki tashe su mana." Haka ya faɗa a sanyaye. Sai na juyo ina murmushi kafin na ce, "Sun riga sun yi bacci ba. Yale su kawai." Shi kuma sai kawai ya saki hannayen shi ya wuce kawai zuwa falo. Yana mai faɗin, "Wannan babbar rana ce a gare mu. Bai kamata mu yi murnar ba su a wajen ba."
Ya ƙara shi faɗa yana buɗe ƙofar falon ya shige. Ni ban bi bayan shi ba. Ina ta ƙoƙarin yaƙi da abin da yake taso min. Ina jinsa daga nan yana kiran sunayen su Jidda. Daman ba ta da nauyin bacci, baby ma ba ta da shi. Amma ba kamar Jidda ba. Tsayuwa na neman gagara ta yasa na samu ɗaya daga cikin kujerun falon. Na zauna ina sauke numfashi. A bayan in ta ganin laifin matan da mazajen su ke ƙara aure, su yi ta hauka. Sai da ya zo kaina na fahimci yanayin. Tabbas kishi ke haukata mata. Ya kuma sa ka kasa mallakar kanka. Ina zauna inda na zauna, ya dawo falon tare da yaran dukansu, yana riƙe da hannunsu. Bibi ce sarkin surutu, sai faɗi take, "An bai yaushe ka dawo?" "Ban daɗe da dawowa ba, Bibi." Yana ba ta amsa daidai suna zama akan kujera mai zaman mutum huɗu. "To ina ka je, amma?" Bibi ta faɗa tana mai hawa jikinsa. Ya shafa kanta ya ce, "Na je rana ne." Ya ɗauko kenan muka haɗa ido da shi, sai na saurin kau da kai. Dama ina so na ji me zai ci. Tabbas can ya je kuma ya dawo da kyakkyawar tsaraba. Na ce a raina. A lokacin da na ji Bibi tana tambayar shi ya so mata tsaraba, sai ya nuna mata ledojin kan dining. Yana faɗin ga tsarabar ta can. Daga shi sai Baby suke hirar su, ni da Jidda kamar ba ma falon. Ita tana gefe sai hamma take yi. Daga gani bacci ne a idanuwanta. Ni kuma ina zaune ina fama da tararin zuciya. "Duk Umma ce ta haɗa wannan?" Ya faɗa yana nuna kek ɗin da ke gabansu. Da sauri Baby ta ce, "Umma ce da yaya Jidda. Abba, ni ma zan ci kek ɗin." Ta faɗa tana leƙa kek ɗin. Na ji ya kalle ni a cikin jikina, ni kuma sai ban juya na kalle shi ba. Ina kallon gefe ina ƙoƙarin sakin fuska na nuna komai bai faru ba. Amma ina jin kamar ba zan iya nuna komai bai faru ɗin ba. "Sorry Jidda, bacci ko?" Na ji ya faɗa. Sai na ji ita kuma tana faɗin, "A'a Abba, to hamma kuma ta menene, Jidda?" Ya faɗa, ta gefen ido na kalle su, sai na ga yana jan hancinta, ita kuma tana murmushi. Yana ɗago kansa zuwa gare ni ne saurin ɗauke kaina, kamar ban san suna wajen ba. Iliya daɗe yana kallo na domin falon ya yi shiru. Sai karan kai ni baby kawai ke tashi a falo. Ni kuma na yi matuƙar ƙoƙarin sassauta fuskata. "Yaron nan fa na jin bacci, ta su abin da ya kamata su je su kwanta." Ya faɗa a sanyaye. Ni kuma sai ne kamar ban ji ba, sai na mai da kaina can gefe kamar ina kallon TV. Alhalin TV ma a kashe take. Sadiya. Shi ma yau ɗin ya raba ni da wata. Ni ai ba Sadiyarsa bace ni kaɗai, yana da gimbiya. Shi yasa yau yallaɓai yake kira na Sadiya Gatsal, ta san ma ya kasa min wannan karar. Ji ne kamar na fashe da kuka saboda baƙin ciki. Sadiya. A wannan karan da ɗan ƙarfi ya sake kiran sunana. A sanye na kalle shi. Kuma kallon bai yawa ba ne saurin kawar da kaina. Ina ƙoƙarin miƙewa. Sai na ji jikina ya saki. Amma haka nan na miƙe ina ƙoƙarin daidaita kaina. Ina gani na nuna min gefensa, ni kamar ban gani ba. Na zagaye shi na isa kujerar mai zaman mutum biyu da ke gefensu. Na zauna. Ban kalle shi ba sai na sadda kaina ƙasa, ina wasa da zoben azurfar da ke hannuna. Sadiya ta. Sai yanzu? Sai yanzu ne ya gane ni tasa ce kafin ya samu wata. Haka na faɗa a raina. Sai na ɗago idanuwana da na ji hannoyi sun yi min. Ina kallon shi. Shi mafi ƙarfin hali ne, amma kunya da nauyin Sadiya da yake ji sun hana shi sakewa. "Na tambaye ki me ke dami kin ce man ba komai." Ya faɗa yana mai ƙure ni da ido. A cikin zuciyarsa kuma na san bugu take yi, saboda ni ma ƙura masa ido nake yi. Ina hasashen shi kenan yanzu ya kwana zara karabawa da wata akan yallaɓai ko? Shi kenan mun tashi daga family of four, mun koma family of five. Ila ma kafin a rufe shekara ta haihu, za mu hau hawa. Sai na ji kuka na taho min, amma ne saurin kannewa. "Me ki dame ki? Ko an faɗa miki wani abu ya faru ne?" Shi kenan ya fara kama kanshi da kanshi. An ce mara gaskiya ko a cikin ruwa yake gumi yake yi. Da gangan na kalle shi sai na ga ya dabarce yana ƙoƙarin gyara maganarsa. Nufi na ko can ɗore sa Alhaji mutum lafiya ko? Murmushin takaici ya ƙwace min. Yallaɓai yana so ya rena mu kansa wayo. Yana tunanin abin da ya rufe bai faɗa min ba. Yana ji a ransa zai tabbata a rufe, ni ban sani ba. Sai kawai ne masa wani kallo kafin na ce, "Ko ɗaya, ba abin da ya faru. Kawai ne na ne ɓaci baka dawo da wuri ba. Alhalin ka san tun ƙarfe nawa muka shirya ni da yara. Muna kuma zaman jiran ka." Na faɗa hawaye na ciko min a kwarmin idanuwana. Wara masa ido ne sai na ga ya sauke ajiyar zuciya irin na samun salama. Yana neman ɗauko magana ne saurin tare shi da faɗin, "Mu yanka kek ɗin, ina jin bacci." Na faɗa ina mai kawar da kai saboda ƙoƙarin na mai da hawaye na. Sai ma na ga sun koma da kansu ba tare na yin ƙoƙarin mai da su ba. Sadiya ya sake kiran sunana. A zafafa na juya na kusa na ce daina kiran sunana haka, tunda ba shi ya raɗa min ba, amma sai ya saurin tare ni da cewa, "Ta so ki zo nan ki zauna kusa da ni." Ya faɗa yana nuna min gefensa. Kamar na ce ban ni a nan, sai kuma ban ce ba. Na tashi na koma kusa da shi na zauna, amma ban matso kusa da jikinsa ba. Sai shi ne ya sauke baby da ke kan jikinsa gefen Jidda, sai ya ƙara matso ni. Ba zato kawai na ji ya sunkuya ya sumbaci kunci na.
Kallonsa ne, bai bani zarafin magana bai yi murmushi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri, Sadiya." Kallonsa nake yi amma na kasa magana. Sai ya ƙara cewa yana ƙara matsona a jikina. "Sorry, ba na ce ki yi haƙuri ba, kin ji ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin saka hannu ya ɗauko haɓata. Da sauri na kawar da kaina ina faɗin, "Ni ma ina ce komai ya wuce ko?" Sai ya murmushi kafin ya ce, "Yaushe kika ce, yanzu ne ko?" Ban iya yi masa magana ba, ya dame ni kamar na ce ya matsa baya, amma na kasa. Shi bai san ni yanzu ba na so ma ina zuwa kusa da shi ba. A raina nake jin duk abin da nake tunanin ni kaɗai ke da shi, yanzu ya tashi a mallakin nawa. Ya koma mallakin mu kuma namu. Ya yi ƙoƙarin bani haƙuri amma kuma ya kasa bayyana uzurin da ya zaunar da shi tun safe sai dare. Me yasa Yallaɓai ya ɓoye min? Zan hana shi aure ne? Ni a cikin zuciyata na fi jin zafin munafunta ta da yi sama da auren shi. Amma tana murna ta samu makamin da za ta yaƙe ni da shi. Ni kuma ni cin ƙaryanta ba zan taɓa bari ta samu wannan damar ba. Mun yanka kek, amma wannan shekarar walimar tamu ba cike take da farin ciki ba. A fuskata za ka fahimci bana cikin farin ciki, shi ma haka. Su Jidda ne kawai ke ta murna. Ko wajen yanka kek ɗin ma hannuna saman na Jidda na ɗora. Sai shi ne ya ɗau hannun nawa ya ɗora a saman wukar. Sannan ya kama, sai ya ce yaran su ɗora saman nashi. A haka muka yanka kek ɗin, kuma a wajen badawa, yara na fara bamawa, sannan shi na ƙarshe. Inda a ce zan yi mishi rashin mutunci, wallahi ko kallo bai ishe ni ba, amma haka na daure ma zuciyata. Shi ko ne ya fara yankawa ya saka min a baki, wanda da kyar na buɗe bakin. Duk ma ya shafa min a gefen baki. Yana ƙoƙarin ya saka hannu ya goge min, na goge da kaina. Sai kuma yana ba mu su Jidda kek ɗin, su ma suna bashi suna ta dariyar farin ciki. Ina kallon sa a cikin raina ina tunanin, shi kenan Yallaɓai ya yi sanadiyar lalata min farin ciki na wannan ranar? Daman ya ce zai bani surprise, lalle na karɓi babban surprise da ba zan manta da shi ba a rayuwata ba. Na gaji, so nake kawai na keɓe ni kaɗai. Shi ya saka kawai na miƙe na isa ga kwalin agogon da na siya masa. Ban jira na bashi a hannunsa ba. Na ajiye masa a gabansa ina faɗi, "Gift ɗinka." Na ga yayi shiru yana kallo na. Ni ko sai ne saurin kallon su Jidda ina faɗin, "Waya, tunda an gama ku je ku kwanta." Da sauri ya ce, "Ba mu gama ba." Ba mi ce ba madam. Ina kallon sa ina shirin magana, da sauri ya ce, "Kuma na siyo kaza gasasshiya da tsire, baki duba ba." Sai na fara hamman ƙarya ina faɗin, "Ina jin bacci, yallaɓai." Haka na faɗa kawai. Sai na ga ya miƙe yana mai ɗaukar kwalin agogo ya buɗe. Yana gani kafin ya kalle ni na min murmushin da ni yanzu ya daina yaudarata. Ban tsammaci haka ba, shammata ta yi ya kawo min runguma lokaci ɗaya yana faɗin, "Thank you so much. Happy marriage anniversary, Mrs. Yusuf Inuwa." Haka ya faɗa yana ƙanƙame ni, kamar sanda haka na tsaya masa. Illa hannuna na dama da na saka kaɗan, na ɗan riƙe shi kaɗan. Na ƙosa ya sake ni, sai na fara mutsu-mutsu, shi ya saka ya sake ni. Amma sai ya sumbace ni a kumatuna, sannan ya bi ni da kallo kafin ya ce, "Thank you for coming into my life, Halima." Yaƙe kawai na yi, domin ni kalamansa ba sa wani shiga ta. Su Jidda na kalla suna ta cin nama da cincin. Ita dai baby duk ta yi dama-dama da kek ɗin. Na ce ina jin bacci, sai ya ce na je na kwanta. Shi in sun gama shi da yara zai gyara wajen, sannan ya zo ya same ni. Kaina na gyaɗa masa, kama kan ƙaya nake ne saurin barin musu falon. Ina ji a jikina ya fi ni da kallo. Ni dai na fita na jawo musu ƙofa ba tare da na juyo ba. Ƙarar ƙofar daidai da sauke ajiyar zuciyarsa, kuma wai ya zauna, yana jin zuciyarsa na rawa. Gaba ɗaya yau sai ji ya kasa mallakar kansa, ya kasa yin wata jarumta, yau sai yake jin kamar ba namiji ba. Duk da ba haramci yi ba, amma yau ya fahimci abin da ake kira kunya da nauyin Sadiya sun gama lulluɓe rayuwarsa. Har yau Allah bai taɓa hango rayuwarsa ta yanzu a kusa ba. Ya ɗauka in zai ƙara aure da amincewar Sadiya da yaddarta, bai taɓa tunanin ƙaddara za ta juyo masa ta wannan fannin ba. Yana tsoron kar Sadiya ta ji labarin aurensa a bakin wani ba a bakinsa ba. Ya daɗe a ƙofar gida a cikin mota, amma ya kasa shigowa ciki. Ya rasa jarumta da ƙarfin gwiwar da zai iya haɗa ido da Sadiya. Bayan kuma yau ya munafince ta, ya yi aure ba tare da saninta ba. Ni na ce, ita ce ta sha gabansa, kuma ita ɗin ce uwa, kuma ita ɗin ne na uwa ce a gare shi, da ba zai iya mata musu ko saba umarninta ba. Amma gaba ɗaya yau yini yayi jikinsa ya yi wani irin sanyi, sanyin da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Yana zaune su Jidda na bidirin su, amma ya kasa cewa komai. Har naman da kazan su kaɗai suka ci shi ya kasa. In zai tuna tun abincin da ya ci jiya da daddare ne bai ƙara saka wani abu a cikinsa ba, sai ɗan wannan kek ɗin. Kuma a inda yake jin cikinsa ya toshe, ba zai iya cin wani abu ba. Wayarsa ce da ke cikin aljihun gaban rigar shi ta yi ɗan ƙara alamun shigowar saƙo, sai ya saurin ɗaukowa ya duba. Musbahu ne. Ya yi tafi da sun sallama shagon nan fa, akan da yadda kuka yi magana. Ga maki ɗin sun bani a hannuna. Daga jiya ne yake zumuɗi da fatan sa sallama masa wannan shagon, amma yanzu komai ya ƙare. Sai ya ji ma abin ya fita kansa. Abin da ya faru yau a Rano Ya ɓata komai ɗin da ya shirya a matsayin zai ba mu Sadiya surprise. A cikin shagunan da ke ƙasan ofis ɗinsa ne wasu suka saki. Shi kuma yi magana yana so saboda Sadiya. Su kuma masu wajen sun ce mai wajen ne zai yi amfani da shi. Amma da ya ce yana so saboda ƙimarsa kuma akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsa da mai wajen, yasa suka sallama masa. Ya so ne ya ba mu Sadiya surprise da ni in aka ba shi kuɗin aikinsa na Kaduna zai cika alƙawari ya bata kuɗi ta oda ɗin kayan da za a sanya a shagon a buɗe shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ya san a duniya Sadiya ba ta da wani buri sai na buɗe shagon salon. Tunda suka yi aure take da wannan buri. Kuma shi ya karɓe mata duka kuɗaɗenta da alƙawarin zai tallafa mata domin cika burinta. Amma a wani lokacin sai ya ji ko ya nuna mata ba za ta yi murna ba. In ya faɗa mata ya ƙara aure, za ta fasara niyyarsa ta wani siga ne. Shi ya saka sai karsashinsa ya ragu. Oke, kawai tura wa Musbahu. Daga nan ya mai da waya aljihu. Kunya ce ko nauyi suka saka ya kasa tashi ya bi Sadiya cikin ɗaki. Ya zauna tare da Sajida har suka gama budurinsu. Sannan ya ce su je su yi brush, su sauya kaya su kwanta. Shi kuma suka bar shi da gyara inda suka bata. Sauran kek ɗin da kuma ya kwaso su ya kai kicin ya tura a cikin fridge. Sai dai ka ɗakin Sajida ya tabbatar sun kwanta, sannan ya rage musu hasken ɗakin ya rufe musu ƙofa. Ko ina sai da ya duba ya rarrage hasken gidan gaba ɗaya, sannan ya wuce bedroom ɗinsu. Na ji takunsa zai shigo. Da sauri na shigar da kaina cikin bargo na lafiya kamar mai bacci. Alhalin kuma ba bacci nake yi ba. Na ji shigowarsa kuma na ji tsayuwarsa a kaina na wani lokaci. Na ƙara lafewa ina numfashi kamar mai bacci. Sai kuma bai tashe ni ba, can na ji ya buɗe ƙofa ya fita. Sai kuma na ji ya shiga toilet. Leƙo da kaina ne ina sauke numfashi. Tunda na shigo ɗakin nan toilet kawai na shiga na kama ruwa, na dawo na saka kayan bacci na kwanta. Ina faman tunani. Na ɗauka in na keɓe ni kaɗai zan samu damar kuka, sai kuma na kasa. Ashe ma kukan rahama ne, suya kawai ƙirji na ke yi. Wani tukuɗin abu da ya tokare min zuciya tun a lokacin da Ma'u ta faɗa min ya kasa wuce min. Na san Yallaɓai zai iya ƙara aure, kuma na saka a raina zai iya auren Gimbiya, amma ban ɗauka yau ba. Ban kuma kawo su gobe ko jibi ko nan kusa ba. Lamarin ya shammace ni, shammata da ya firgita ni matuƙa. Sai kuma yadda Yallaɓai ya munafurce ni. Zan hana shi ƙara aure ne? Ko zan hana shi yin abin da Ubangiji ya ce ne? Takaici na ɗaya, yadda na yadda da shi, nake yi masa kyakkyawan zato, daga ƙarshe ci amana ta yi aure ban sani ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 27. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.